Ki rufa mun asiri, kuɗi ne a cikin nan gurin, wasu ne suke bi na, kuma kuɗin ba na ba ne wallahi. In suka shigo nan za su raba da kuɗi.
Saboda me zan yarda da kai malam? Fitan mana daga cikin gida.
Dan Allah, dan Allah, ki taimake ni da Allah, ki duba halin da nake ciki.
Ce na mutumin da muka biyo cikin gidan nan yanzu.
Mutum kuma?
Ya za mu biyo mutum da uwar kuɗi a hannunsa ya shigo cikin gidan nan kuma ki ce bai shigo ba?
Tuntuni nike zaune a nan, babu wanda ya shigo nan sai.
Ke dai idan muka shiga muka dubo muka gan shi, wallahi sai kin raina kanki. Kina ji?
Eh, ku shiga ku duba.
Allah ya sa kwanan sa ya ƙare.
What? You are very stupid. Ba ku gan shi ba. Kalma ce wadda makafi ke amfani da ita. Kar ku sake kira na a waya har sai kun karɓi wannan jakar da ke hannunsa.
Na gode wa Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Allah malam, babu maganin godiya. Akan me zaka shigo cikin gidan mutane ka tsaya, baka san gidan matan aure ba ne?
Na sani, amma ki haƙuri. Na shigo gidan nan ne ba don komai ba saboda in tsere da rayuwata, sannan kuma in kare dukiyar mutane take hannu.
Dukiya? Me zaka ce wa mai gidan idan ya shigo gidanka?
Ai abin da ya koro ni hana shigo cikin gidansa ya fi hukuncin da zai min zafi. Na yi kuskure. Ki haƙuri kin ji. In Allah ya zaki yi gaba zan ƙara.
Malam dawo.
Hakin yarda da ni?
Babu yadda ana. Kawai na yi tunanin in ka fita ba su tafi ba ne yanzu. Ka zauna a kawo maka ruwa ka sha. An jima in ya so sai ka tafi. Sadiya.
Na'am.
Kawo mishi ruwa ya sha.
Ni babu wani ruwa da zan sha Daddy, ni ka faɗa mun yaushe za ka dawo. Ni ina gida ba inda na je. Haba haba Daddy. To Allah ya dawo da kai lafiya. Bye bye.
Ya dai?
Kin ji ma yanzu ba a ɗaga ba. Ni na rasa me ke damun Aminu. Kira na biyar kenan sai dai waya ta yi ta ringin a ki ɗagawa.
Akwai dai wani abu. To ku za ki gwada da tawa wayar.
Ita ma ba a ɗaga ba. To Allah ya sa lafiya.
Ba abin da ya same ni. Na san cewa da sun haɗu da ni sai sun cutar da ni. Ni zan zo in tafi. Na gode.
Da da hali me zai hana ka bar jakar nan a nan? In ya so gobe sai ka dawo ka ɗauka.
Me yasa kika ce haka?
Ka san me son abinka ya fi ka dabara.
Za su iya kaiwa tsawon lokaci a nan layin don su ga sun raba ka da su.
Kin ga kuma fa kin ce wani abu. Dan Allah ki riƙe ta amana, ki riƙe ta da kyau, kin ji?
Kar ka damu.
Na gode, sai an jima.
Akwai hanya ta nan. In ka bi ta nan, da kwai ƙofa ta baya, yana bullewa ta layin baya. Da kwai wani kango. Ka bi ta kangon sai kai tafiyarka.
Na gode. Barkar baba, faɗawa ne tarkon barayi.
What? Barayi? Garin yaya?
Ni ma ba sai da aka yi ba, kawai dai lokacin da na je banki da na karɓi kuɗi ina fitowa sai suka fara bina. To suna ta bina dai, suna ta bina, sai Allah ya faɗo min da wata basira sai na tsere musu.
Ba su karɓi kuɗin ba kenan da ya tsere musu kai.
Kuma su na yi Allah ya kawo wata basira na faɗa wani gida. To da na shiga gidan nan dai na samu ne na kuɓuta daga cutan da ni da suke nema su.
Sai ka kira Amina. Dan tun da ka fita take kira na a waya. Wai tana ta kiran ka wayan ka switch off.
Haka ne wallahi. Saboda lokacin da zan shiga banki na tuna na kashe wayata. To kuma daga baya bayan na fito suna bina da gudu. Sai wai ta faɗi ni ba da ka ga mun magana ma yanzu na manta. Amma ba da ma bari dai kawai yanzu in je in fresh.
Amina, lafiya kuwa?
Lafiya lau, me kika gani?
Gani na kin ɓata rai. Ko wani ya ɓata miki rai ne?
Kin san ina jin da ni take fushi. Dan tun da na dawo ban mu hira ba. To gani na zo. To in ba da ni kike ba da wa kike mun fushi? Ke da waye?
Akwai abin da aka yi mata da walakin.
Wai ka ji mami da walakin ne.
Hello? Na san baki cikin nutsuwa yanzu, hankalinki ya kwanta.
Ka fi kowa sanin hankali na zai kwanta tun da na ji muryarka.
Yanzu ce ta warke ta daina farfasa?
Farin ciki ya warkar da ita. Don Allah ina.
Ki taya ni murna, na fito daga banki barayi suka biyo ni, to amma kuma Allah ya cece ni dai ba su cin mun ba.
Alhamdulillah. Tun safe na ji gabana yana faɗuwa. Amma Allah ya ƙara kiyaye ka. Ina wayarka? Na ga ka kira ni da wata lamba ce.
Wallahi a gurin da muka yi da su ta faɗi.
Allah sarki Aminu. Allah sai ya saka wahalar da kai da suka yi.
Amina kenan. To bari in ƙyale ki haka sai na shigo anjima.
Allah ya kawo ka lafiya.
Yawwa, sai na zo.
Kin sako kenan.
Na gode da abin da kika min, Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai. Sannu ba ka yake son ci.
Daidai suke. Amma ina so miki wata tambaya.
Wai wannan larurar da kika samu haka aka haife ki ita ne ko kuwa daga baya kika samu ba?
Wannan ta same ni ne bayan na girma. Ta hatsarin mota. A hanyar mu ta dawowa daga Bauchi, ni da mahaifina da mahaifiyata. Mun je ziyara. A dalilin haka ne na rasa mahaifina da mahaifiyata. Na kuma rasa ƙafafuwana.
Allah ji kansu, ya musu rahama.
Amin. Yanzu ni da ƙanwata kaɗai ce a cikin gidan nan Sadiya. Ita ke taimaka min tun daga faruwar abu.
Allah sarki, Allah ya baki lafiya. Yanzu wasu kwata baki a fita kin?
Yau tsawon wata 6. Ranar da ban san ya hasken ƙofar gida yake.
Ba ki iya fita ne ko kuma a'a ba ki so mutane su ganki ne a haka?
Ko ɗaya, wannan kaddara ce. Na rasa iyayena. Ni ma abociyar son ganina ne cikin jama'a. Ina da lafiya, musamman ma ta ɓangaren wajen shaƙatawa.
Kar ki damu. Insha Allah ran Lahadi zan zo in fita da ke in kai ki gurin shaƙatawa, kin ji?
Na gode.
Ba damuwa. Zan wuce.
Me zai hana ka bar kuɗin a nan sai ka tafi da jakar shi kaɗai?
Kar ki damu. Kin ji ko? Sai an jima. Sai na zo da Lahadi.
Wallahi ya wahal da ni ne wallahi. Tun safe nake aiki a gidan nan fa yana gani.
Mukutar ina yini?
Lafiya kalau.
Ya mai jikin?
A da sauƙi gashi nan.
Ya jikin naka?
Da sauƙi.
Allah ya daɗa kiyayewa.
Amin.
Kuma har nawa ne kuɗin da suka karɓa a gun naka?
Miliyan.
To Allah ya mayar da alheri. Na gaya wa daɗi ma ya ce in tambaye ka nawa ne kuɗin. Domin zai gaya wa 'yan sanda su yi bincike.
To na gode, Allah saka da alheri.
Amin, kuma na taho maka da cek. 300,000 don kai jinya.
Amma shi daɗi me yasa yake?
A mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri.
A'a kai hawa ba komai. Bari me zan zuba maka kasha?
Ainihin yunwa nake ji ne ba. Ba wannan nake so wallahi.
Yunwa? Ka ga bari je in dafa maka maganin yunwa. Ko yake?
Wannan yarinyar yar masu kuɗi ne. Baban da ya saka ta tambaye ka ne saboda ya baka wannan kuɗin su rage maka asara. Ka wancan miliyan yanzu da ta baka, in suka baka 5 miliyan ba sai maraba 1 miliyan ba.
Muktar, bari tambaye ka wani abu. Me amfanin kuɗin da ka samu ta hanyar haram? Ai ba zai ma amfani ba ko kuwa? Barakallahu ahsan khaliqin. Gaskiya Allah ya miki mawadaciyar halitta. Wato kin san wani abu ne? Wato ba a kujera ba, ko jan jiki kike yi. Duk namijin da ya kalle ki, ya kalli kwalliyar ki, sai ya sake juyawa ya kalle ki.
Yana
Ya kamata mu zo mu koma gida ko?
ban tashi tafiya ba.
Saboda me?
Saboda ban gaji da gurin ba, kuma ban gaji da kallon fuskanka ba.
To, fuskata kuma, me abin kallon fuskata?
Saboda kullum kai kake yabo na, kuma kai ma kana da babban abin yabo a tattare da kai.
To, kamar me kenan?
Halayyanka, ɗabi'unka, da irin yadda kake kula da mace. Duk macen da ta samu namiji irinka a nan duniya a matsayin miji, in ta ce tana buƙatar wani abu a duniya kuma, ta nuna son kai da yawa.
Yau eh haka ne, haka ne. Bari mu je kin ji? Na biya take sai mu wuni a nan gurin.
Amina, ya ne?
Kamanya?
A'a, ina nufin da na ganki a cikin wannan yanayi. Kin san sunanki yau kuwa?
Sai ka faɗa.
Sarauniya, Gimbiya. Kenta a ce akwai wasu hadimai a bayanki da suke miki rakiya.
Kai ka fiye wasa da zolaya.
Wallahi ba wasa ba ne. Ki aje wasa a gefe. Wallahi kin haɗu. Kuma na tabbata tun da kika fito daga gida ba ni kaɗai na yaba ba.
Mukutar kenan. Wai ni kan Aminu yana nan?
Wallahi ya fita.
Wai me yake damun Aminu ne? Mun yi da shi za mu haɗu 12 ban gan shi ba. Na kira wayarsa a kashe. Ko ya gaya maka inda za shi?
Bai faɗa min ba.
Babu mamaki yana da wani uzuri ne da ya danne na.
Har yana da wani uzurin da ya fi nawa?
Babu mamaki watakila ya canja ra'ayi.
Ni ba tambayan da na yi maka ka bani amsa ba.
Sai ki sake maimaita tambayar kenan.
Ba sai na sake maimaitawa ba. Aminu, tsakaninka da Allah ina ka shiga kwana biyu?
To ina da uzuri ne. Ko kuma dai kin fi so da yanzu wajen ki?
Ko baka zo wajena ka tare ba, ka ɗaga wayata kai mun bayani, ka ce ka karya alkawarin zuwa gona. Aminu, gaskiya fa ka canja.
A'a, ke ce dai kika canja. Don yanzu na lura cewa abin faɗa baya wahala a gurin ki.
Kai ya kamata kai mun. Ka karya alkawarin ka. Ka ki ɗaga wayata. Kuma idan na yi maka magana sai ka hauni da faɗa. Aminu, kan mu bari wannan abin ya bi jikinmu. Bayan bikinmu sauran sati.
To na ji, ni ne da laifi. Ki haƙuri ki wuce.
To ina ka shiga kwana biyu na dinga neman ka, bayan kuma ka san mun yi alkawari.
Kin ga, na je gurin mama ne akan magana, daga nan kuma sai na je gurin wannan gurguwar. Shikenan iya guraren da na je.
Ka ci sa'a, duk inda ka je ba yawon banza ka je ba, da faɗa ni da kai har gobe.
A shikenan, na gaji ba sai in gudun banki ba.
Kuma dole kai za ka dawo ka rarrashe ni don ba zan shiga gida ba. Ina nan.
Wallahi kina da matsala, Amina.
Ya za ki ce min ina da matsala? Bayan ga abin da ake yayi ni kuma sai na ware kaina?
Ba wai maganan ware kai ba ne. Duk wani kwalitin kayan waje da suke da shi ma fa a nan muna da shi.
Ummi, wallahi kar ma ki ɓata bakinki, dan ni ba zan yi amfani da kayan gida a ɗakina ba.
Karki da ke dama ba kya jin shawara.
Wannan shawaran dai bata yi ba, a canja wata.
Wannan wace amarya ce da babbar ƙawarta, amma ana jiyo muryoyinku daga nesa kamar kuna sa'insa.
Wa'annan? A inda sabo sun saba.
Dadi, wai ka ji ta, wai akan maganan kayan ɗaki muke magana, wai sai dai in yi amfani da kayan ƙasa ta, ni kuma sai na waje ne.
To amma fa ki sani mu ma a ƙasar nan muna da kayayyaki masu kyau, gwadawa ne kawai da ba kwa yi.
Alhaji, kai ma ka san yayin da ake yi yanzu.
Umma.
Amina kenan, Amina, Amina ba dawa. To, ni zan fita saboda kin san ina da biye-biye don raba katin nan ko? Eh, to shi kenan.
To a dawo lafiya.
To, Ummi, madalla, madalla.
Ai ina jin kunnen ki ya ce miki abin da abban ke faɗa miki ko?
To ke baki ji abin da Umma ta faɗa ba?
Na ganin da ki fita daga cikin wannan bahagon tunanin naki.
Insha Allah za ta warke.
Doctor, are you sure?
Tabbas Allah shine mai kawo sauƙi ga dukkan cuta. Amma matuƙar aka shi waɗannan kuɗi da ake magana wanda ita san su naira miliyan 2, na mai tabbatar maka ta warke ta gaba insha Allah.
Doctor, ka gane kuɗi ba matsala ba. Yanzu ma a halin da ake ciki zan yi ƙoƙarin ga na yi processing zuwa gobe zan saka kuɗin.
Fine. Sai maganar goro. Kun samu wanda zai bata?
Dan shi ma ba damuwa, zuwa gobe Allah ya zan kawo wanda zai ba da kuɗi.
Shikenan.
Thank you very much. Allah
Allah ba ta lafiya. Allah ba ta.
Ya dai?
Aliyu, wai me dalilin wannan kyautata? Kaina ya kasa ɗaukar dalilanka na gane. Idan da kai wani ɓoyayyen abu a ranka, ka faɗa min.
Babu wani dalili face abin da na gaya miki. Kin gane? Ina jin tausayin ki fiye da yadda nake jin tausayin kaina.
Sannan kuma ina miki ƙaunar da ma'aunin mizaninki bai hango a kanki ba abin da ba zan iya yi. Kuma bayan haka.
Assalamu alaikum. Ya Aminu, ina yini?
Lafiya.
Ya aka kika daɗe haka?
Wallahi matar kawu ce ta samu aiki.
To je ki ɗora abinci, na ga dare ya fara.
Lafiya kuwa?
Dadi, lafiya kalau. Mummy ce ta ce kana kira na. Ni kuma na san in kayi kira samu ne, Dadi.
Yau bata samu ba.
A Dadi, dan Allah ya za ka bani.
To shi ke.
Dadi, makullin mota na gani.
Wannan sabuwar motar ki ce ta shiga gidan miji.
Dadi. Allah saka da alheri, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin.
Dadi, Allah ji kansu gwaggwa da kawu.
Amin Amina, Allah miki albarka.
Amin amin. Bari in je in nunawa Momi.
Allah miki albarka.
Amin.
Zaman lafiya? Ai baka neme shi ba. Kaga, in dai wannan shawara kake so ka bani, ka sa abin da kake so da kai, da za ka yi shiru da kafin birki.
To wannan daga jijiyar wuya da kake yi, ba ka tunanin cewa wannan shirin da kake zai jawo wata matsala?
In ya jawo matsala a kanka ko a kaina.
To ai ina ganin a zaman tare, idan ka ga ɗan uwanka zai ci tuntuɓe, ya kamata ka ankarar da shi.
Tun da na fara tafiya nan, ban yi tuntuɓe ba. Kuma cutar da idanuwanka suke hangowa, ni nawa idanuwan ba su hango ta ba.
Ba za su ganta ba, amma da sannu za su kai kanta. A wannan lokacin kuma lokaci ya ƙure maka.
Abin da nake so da kai Aminu, ba wannan magana.
Saboda ba ka san gaskiya ba?
Haka kace, haka kuma kake tunani. To bari in gaya maka wani abu ɗaya. Duk munanan kalaman da zaka buɗe baki ka furta akan wannan gurguwar ba zai sa ni in ji kodar akan ta ba. Ina son ta kuma ba zan daina son ta ba. Yawwa. Hello?
Hello, sweetheart, kana ina?
Ina gida.
Dan Allah ka zo.
Lafiya?
Wani albishir nake son.
To ga nan.
Albishirinka.
Goro.
Me haka? To zan sake maimaitawa, kakkai min irin na ɗazu. Albishirinka.
Goro.
Dama daɗi ne mun wani gagarumin kyauta. Aminu,
Na'am.
me yake damun ka, lafiya?
Baran zo kuma.
Ban gane ka koma ba tun ban gaya maka abin da zan gaya ma ba.
Kinga. Maganar na ganin.
Aminu, ban gane ba. Ko wani abu ke damun ka?
Kinga. Magana auren mu. Ina so mu jinkirta ta.
Aminu, ko wani laifi na yi maka?
Haka kawai. Ina so mu bar magana.
What? Me ya faru? Aminin ne ya ce a janye magana auren?
Tabbas akwai abin da zuciyarsa take kunshe da shi. Ko me na yi ma Aminu, ko me iyayena suka mai, bai kamata Ya bar mu cikin duhu ba.
A'a Amina, kar ki saurin yanke hukunci. Ni na da tabbacin har yanzu Aminu yana tare da ki. Ki sani kowane irin aure yana da tasa tangarɗa.
Amma ya rasa lokacin da zai tada tangarɗa sai da abu ya zo ƙarshe? Ha? Da irin sakayyar da zai zo mana kenan? To Zuwaira, lalle lalle kin san manufar ɗanki kika ɓoye. Ko kuma baki sani ba yari. To wajibi ne lalle lalle kafin nan zuwa dare mu san inda magana ta dosa.
Hajiya, ku yi haƙuri. Daga nan shi zan nema. Ba wani rufaffiyar magana da Abba zai zo min da ita, muddin zai saba muku har in yarda da ita. Bai sanar da ni ba, sannan ni kuma bai shawarce ni ba.
To ko ma me yake nufi, daidai ne ya ki shawartar ki?
Ba daidai ba ne in ki shawartar ku. Kun fi kowa sanin cewa ba na son ɓacin ranku. Ban yi kuma haka saboda in bijire umarnin ku ba.
Na nawa kuma? Me kake takama da shi da ka aikata irin wannan ɗan? A yau kowane irin rai nake da shi, dole raina ya ɓaci. Ka ji irin lafazin da yake fitowa ko daga bakin iyayenta?
Umma, wannan shine kawai dalilin da yasa nake jin cewa ya kamata in ɗan huta da yarsu, ba wai don bana son ta ba.
Huta Abba, ana sauran sati ɗaya bikin naku. Abba, kanka ɗaya kuwa? Abba, ka rufa min. Duniya dai za ta zarka akan wannan sha'anin Abba. Abba, me zan ce ma iyayen Amina? Sannan dangin mahaifinka ba za su yarda da ni ba Abba.
Umma, duk wanda ya ƙi yarda da ki ko ya ce wani abu akan ki akan wani al'amarin bai miki adalci ba. Ina roƙon ki abu ɗaya. Dan Allah dan Annabi, ki rufe bakin ki kawai ki kuma toshe kunne. Duk wanda yake da wata magana ya zo ya same ni. Ai ba cewa ne na fasa ba.
Abba, kada duniya ta ruɗe ka, ka manta da irin alherin da suka yi maka. Duniya ya ruɗe ka Abba.
Umma, ni fa ba cewa ne na fasa ba. Ko ba haka ba? Cewa ne mu ba wa kanmu. Kuma duk abin da suka yi min, in dai tsakani da Allah suka yi min, ai bai kamata tsaya su kalli wannan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, Abba. Abba, me ke damunka? Me ya same ka?
Ah, Muktar. Ga Nabila. Nabila. Ga Muktar, abokina da muke zaune a gida ɗaya.
Ta ina wuni?
Ba girin girin ba dai, taimai.
Lafiya kuwa ko kun ɗan samu saɓani ne?
Ba matsala, ba matsala. Kin san wato shi Muktar wani irin mutum ne. Lokacin farko da zai fara ganin ka ba sakin jiki da kai, sai a hankali sai saki jiki da kai. Ya kika gidan nan?
Gida ya yi kyau.
To ai biki ka komai ba. Yanzu zan ɗauke ki in zagaya da ke.
Ba sai mun shiga daga ciki ba, nan ma ya isa. Mukutar, abin da ya kawo ni wajenka. So nake ka dubi Allah, ka dubi Annabi. Ka gaya min halin da Aminu yake ciki. Na san ka san matsalar da take damun mu ni da shi.
Na sani. Wato Amina, ba wani abu yake damun Aminu ba a yanzu, illa sabuwar soyayya da ya dasa wa kansa. Zancen da nake miki, Aminu baya tare da ki, ba kya gabansa. Babu abin da yake gabansa da kuma cikin zuciyarsa a yanzu, face soyayyar Nabila.
Nabila. Wace ce Nabila?
Nabila wata falleliyar yarinya ce. Son kowa kin wani. Kyawa. Sai dai kuma kash, gurguwa ce.
Gurguwa? Mukutar ya tabbatar min Soyayyar gurguwa ita Aminu ya sa a gaba.
Lallai Aminu ya yi faɗuwar bakar tasa. Ya rasa wanda zai soya da ita sai miskiniya?
Ki daina inkari. Don yau har gidansu ya kai ta. Don su gaisa da iyayensa. Aminu ya cuce ni. Ya zalunce ni, ya ci amanata. Aminu ya gadar min cutar da ba za ta taɓa warkewa a rayuwata ba. Yanzu shikenan na rasa Aminu. Gurguwa ta raba ni da shi kenan.
Gurguwa ba ta taɓa raba ki da shi ba.
Na nawa kuma, tun da gashi ta zama abokiyar yawonsa.
Ba ki da yaƙinin haka, tunda baki gani ba, kuma bai gaya miki da bakin shi ba. Lallai ne abin da Muktar ya faɗa miki gaskiya ne?
Tabbas gaskiya ne abin da Muktar ya gaya miki.
Aminu, da bakinka kake faɗan haka?
To ai ba amfanin miki ƙarya. Tun da an riga an gaya miki gaskiya, ko kuwa?
To ni Aminu, me nai maka da na cancanci kai watsi da ni?
Biki laifin komai ba.
Gurguwa ta fi ni kenan? Ka fifita gurguwa a kaina? Saboda ita ta yi maka alkhairin da ban taɓa yi maka ba?
Ina so ki gane cewa ni ba zan guje ta ba. Haka zalika ke kuma ba zan taɓa manta alkhairin da kika yi min ba.
To me yasa ka bar ni ka koma wajenta? Aminu, kar ka manta. A satin nan za a ɗaura mana aure. Ya za mu yi da jama'an da muka gayyata?
Daga ni haku kowa sai ƙoƙari ya je ba na ɓangaren sa da ya gaita hagu.
To gurguwa ta fi ni? Ka zaɓi musaka a kaina?
Wannan gurguntakan da kike magana a kai shi ne yake sa kullum nake ji ina ƙara santa a raina.
Haba Abba, me ka ɗauki kanka? Ana gaya maka magana kana ƙara bijirewa. Kana son ka ce mun wuyanka ya isa yanka ke.
A'a Umma, ba haka ba ne.
To me yasa kake son sai ka tarwatsa dangantakanka da ke tsakaninka da Amina? An ce in laifi ta yi ma ka faɗa, ka ce ba ta yi maka komai ba kuma iyayenka ba su yi maka laifin komai ba. To so kake ka zama Iblis? Ana ƙoƙarin kashe wutar da ka kunna, kana ƙoƙarin tasa ta?
Ku yi haƙuri Umma. Wallahi ba laifina ba ne, laifin zuciyata ne.
Gafara ta mahaukaci, so nawa nake gaya maka biye ma zuciya yana kawo fitina. To wannan mahaukaciyar zuciyar taka, idan baka yi a hankali ba, to sai ta jawo mana tabar da zai bibiye mu har jikokinmu. Kai in ban da mantuwa irin na ɗan yau, in an ce kai ma Amina haka kai, gidan nan fa da muke ciki nasu ne, kamfanin da kake aiki nasu ne. Kuma ta yi ma haka saboda soyayyar da ke tsakaninka da ita. Amma gashi yau rana tsaka za ka tila mata ƙasa a ido.
Umma ki haƙuri.
Ba wani haƙurin da zan yi, ka tashi ka tafi can gidan, ka neme ta ka ba ta haƙuri, su ma iyayenta ka neme su ka ba su haƙuri. To wannan shine nake da buƙata da kai. In har baka je ba, wallahi ka san na fita.
Ina son tambaye ka. Me ya burgewa? Na zuwa ka je ka ga Amina cewa na canza shekarar kan da na kuma kai. To shike, ta zo ta same ni. Kuma ba ta halaka ni ba, yaranka.
To ai ba shi ba ne burina. Kai ma tsoro kake ji da kake mata yawo da hankali. Ni kuma ta zo ta same ni ta roƙe ni da Allah da Annabi. Shi ne na faɗa mata gaskiya. Ko ta hallaka ka ko ta barka can ta matse muku abin da ya shafe ni.
Kai, ba zai yiwu fa a yi min a gida. Amina ta yi min, kai ka zo kuma kana yi min. Gaskiya. Daga yanzu ka gane wani abu. Duk mutumin da ya zo neman wani information a kaina ba ruwanka ba ka sani ba, period.
Aminu bari tafi.
Tambaye ni.
Fara soyayyan nan da kai da yarinyar nan. Wai ka ɗauki kowa abokin gabanka ne? Har ya kai muhallin da babu wanda ya sai faɗa.
Wallahi ban ɗauki kowa a matsayin abokin gaba ba. Amma ina so ka san cewa duk mutumin da yake so ya gaya min wata magana inda akan yarinya ne ba na buƙatar gaskiya sai ya riƙe. Kowa ya tsaya a mazauninsa.
Yaya da ƙuruciyarka da komai za ka kai kanka mahallaka? Menene a jikin Musa? Ba ta da wani abu da za ta burge ka da shi. Sai dai idan asiri ta yi maka.
Alhaji, shiru fa ba za ta yi magana ba. In za mu ɗauki mataki mu ɗauka, tun da ka ji iyayensa sun yi shiru, to da sanin su yake komai. Alhaji, in kai ka ƙyale wannan cin kashin, ni ba zan ƙyale ba. Izininka kawai nake jira. Garan je in samu mahaifiyarsa mai wacce za mu yi tun da ba su da mutunci.
Umma, kada ki je.
Kajiya, kamar yaya za ki ce kar mu je?
Amina, ki ƙyale ta ta je. Zuwanta shi zai sa mu san alƙiblar da iyayensa suka nufa, tunda shi ya ƙi zuwa. Tani, ki tashi ki je, su gaya miki duk inda suka dosa.
Jiya na ta zuba ido kamar yadda ka ce za ka zo, ban ganka ba.
Wato wasu matsaloli ne suka taso, sakamakon haka shi yasa ban samu na zo ba. Likita, ina so kawai a sa ranar yin aikin nan nata ne. Saboda na yanke hukunci kawai ni zan bata.
Zama da masoyi daɗi in an dacewa. Zan so ki riƙe ni, kar ki bar ni na yi kukawa rai dai.
Zama da masoyi daɗi in an dacewa. Zan so ka riƙe ni, kar ka bar ni na yau kokawa rai dai. Zama da masoyi daɗi in an dacewa. Juna ku riƙe soyayya ta ɗorewa rai dai.
Zama da masoyi daɗi in an dacewa.
Bai zo ba. Kin ko san daga ke harshe ba cikin ku ba wanda zan wa ƙarya.
Hajiya, ban ce kin mana ƙarya ba. Sai kin ga yadda namar kaca-kaca a gidan nan domin ya je ya same ki.
Ya rena ki ne. Da bai rena ki ba, da ya ɗau maganar ki da muhimmanci, da ba zai ki bin umarninku ba.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mai Abba yake so ya zama ne?
Ba wani abu da yake damunsa, illa yanzu wuyarsa ya yi kauri, ya ci arzikinmu ya tada kai. Ganinmu yake daidai da shi, dama matsalar talaka kenan. Mun ja ku a jikinmu, mun ba ku muhalli, har aiki muka bashi domin ku tsira da mutuncinku, amma ina. To yau gashi ya nuna mana halayyarsa.
Hajiya, ku yi haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri.
Ai dama na sani wannan kalmar ita ce za ta fito daga bakinku. To ki gaya mar, ni Hajiya ta ne, na sallama Aminu daga yau daga kamfaninmu.
Ki yi haƙuri, Hajiya.
Gida kuma na ba ku kwana 3 daga yau ku kwashe kayanku, ku je ku koma haya, in ba ku da shi kuma ya rage na.
Ki yi haƙuri, Hajiya, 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 ba ki ji ba. Hajiya!
Muktar ya.
Kai. Ina shigowa gida na haɗu da wani ɗan aiki. Shine ya bani ya ce a baka daga mahaifiyar Amina. Ba sai ka karanta ba. Saboda na tabbatar da cewa damuwarka damuwata ce. Da aka kawo letan sai na buɗe na karanta. Abin da yake ƙunshi a ciki kuma shine bisa raini da jin ka kai matuƙa sun yi shawara sun kore ka da kamfanin. Kuma gida da kuke zaune da kai da mahaifiyarka sun baka kwana 2 ka tattara gaba ɗayan ku ku bar musu gidansu. To kaga wannan shine sakamakon duk mutumin da baya jin kuma da sannan a hankali in ka ci gaba da irin wannan taurin kan to zaka nemi duk wanda yake kusa da kai ya tsere.
Wai ku fito musu da kayan su waje. Ku zube musu shi ke kwane. Ya kare ne? Kwashe shi nan. Ya kare?
Dan Allah Umma, me yasa kuka yi haka?
Har yanzu kina tare da su ne mara zuciya?
Ba haka ba ne ba, in su suka yi fa.
Rufa min baki sha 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 wadda bata san ciwon kanta ba. In ma asiri ya miki, to mu bai sai mana asiri ba. Banda hauka irin naki, ya ci mutuncinki, ya ci mutuncin iyayenki, amma ki ci gaba da jin tausayinsa. Dan da wuce ki bani wuri.
Aminu, ina fatan ka shirya nan da awa 1 za mu shiga tiyata. So akwai wanda za ta zo ta kawo maka kayan da za ka canza.
Kana da tabbacin abin da kake sanye kuwa?
Ƙwarai kuwa.
Da ƙara sauƙi. Ina wuce. Sai an jima.
Amin gode. Nabila kenan. Jiki yayi daɗi ko?
Mm.
To dama na zo miki sallama ne saboda zan wuce Abuja. Muna da wani mitin da za mu yi da wasu NGOs, daga nan kuma zan yi interview na aiki.
Har kwana nan.
Eh to ban fi kwana 2 dai haka zan yi ba. Insha Allah.
Yanzu ba ka nan kenan za a sallame ni.
Eh na dawo na san ban same ki a nan ba sai dai a gida saboda na san nan da kwana 2 za su.
To, Ubangiji Allah ya kiyaye hanya.
Amin amin.
Ka dawo min da kai lafiya.
Amin. Sai na dawo kenan.
Bara in taka ma.
A'a, yi zaman ki, zaman ki. Ba na so in wahala ki, kin ji ko? Sai na dawo.
Allah ya kiyaye. Lafiya?
Kawai dawowa na sake in kalle ki. Kanti. Sai an jima.
Na'am. Hello? Eh, ni ce mahaifiyarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatsari kuma? Yanzu a wani asibiti yake? To.
Sadiya, lafiya?
Kaman yaya Aminu na ga an kawo shi ya yi hatsari a can.
Aminu. Aminu ai yana Abuja.
Wallahi anti kaman yaya Aminu.
Ba shi ba ne Sadiya.
Ƙwarai kuwa. Dan jiya an shigo da wani an kawo shi asibiti kuma sunan shi Aminu.
Aminu.
Ƙwarai da gaske ne.
Sannu. Nabila ko? Ki gane ni ba? Ni ne Muktar, abokin Aminu wanda muke gida ɗaya tare.
Oh, ai haka aka yi. Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
Ya jikin Aminu?
Aminu, mu je ciki ki gan shi daga ɗakin da ke yanzu.
Kai da na gaya ma ba ma san.
Ya haƙuri likita. ‘Yan uwansa ne sun damu ne su gan shi.
Yanzu wani hali yake ciki?
To, halin da yake ciki gaskiya Aminu yana cikin mawuyacin hali. Domin spinal cord ɗinsa ta samu matsala. Kuma dole ne sai mun yi mishi surgery a fuska. Abu na ƙarshe, ina ganin mawuyaci ne kafarsa ta sake taka. A'a, sai fa kun yi haƙuri. Ku je daga waje. Domin wannan kukan ba shi ke buƙata ba yanzu. Yanzu ma so nake in ƙara mashi ruwa, amma idan ka wannan koke-koken ba zan iya samun damar aiki ba. Ku yi haƙuri ku je daga waje.
Dakta, ci gaba da aikinka.
Aminu yana cikin masifa.
Tabbas, masifa ma ba guda ɗaya ba. Saboda kin san tun kafin farin wannan al'amarin an kore shi a wajen aikinsa. Kuma yanzu abin da likita yake magana a kai shi ne aikin da za a yi masa zai ci kuɗi ba.
Yanzu Muktar, ta yaya kake ganin za mu iya taimaka wa Aminu?
Abin da kamar wuya, saboda tun da ya kwanta rashin lafiya ni da mahaifiyarsa muke ta fafutukan neman kuɗi. Saboda ni Nabila wallahi babu kuɗi a hannuna. Inda a ce akwai kuɗi a hannuna da ba a kawo yanzu ba.
Kash, ina takaicin wannan rana. Lokacin da zan saka wa Aminu akan ɗawainiyar da ya yi a kaina ya yi, ban da hali.
Ba laifinki ba ne, tun da baki da shi. Saboda kin ga ke ma har yanzu kina buƙatar a riƙa kulawa da ke.
Ba da kaina nake ba yanzu. Ta da na kwance. Ni da yanzu fata na guda ɗaya ne. Allah ya ba Aminu lafiya.
Amin summa amin. Ki haƙuri. Insha Allah, ni na ɗauki alƙawarin cewa zan ci gaba da kulawa da ke har Allah ya bashi lafiya.
Allah ya sa abin da ka faɗa gaskiya ne.
Insha Allah. Ni zan koma ofis.
Ya ana zuwa.
Nabila, kin san wani abu game da ke kuwa? Gaskiya kina da kyau. Wato ciwon kafa ya so ya tauye miki wasu halittu da Ubangiji ya zuba miki. Allah ya albarkace ki da abubuwa da dama. Kin ga, ya yi miki cikar halitta. Sannan ya baki sexy eyes wanda ban taɓa ganin wata mace mai irin shi a duniyar nan. Bugu da ƙari kuma, ga ki a tsaye cikakkiyar mace.
Na gode da yabo.
Kafin mu zauna, akwai magana da nake so za mu yi da ke mai muhimmanci. Nabila, I love you. Da gaske nake, ina son ki fiye da yadda kike tunani. Kuma a yadda nake ji a raina, zan iya mutuwa idan ban same ki ba.
To ka ba wa zuciyarka haƙuri, don wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa. Kar fa ka manta kai waye a gurin Aminu. Ai in ka yi amfani da ma'aunin hankali, ka bar halak ko don kunya. To ni ban ɗauki amintar da ƙarya ba. Maganar aure ne tsakanina da shi. Don haka, kar ka ƙara, kada ka kuskura ka ƙara gangancin tunkara na da irin wannan maganar.
Nabila kenan. Ai ma idan kika yi amfani da ma'aunin hankali, za ki gane cewa rayuwar Aminu ta riga ta ƙare.